Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu yan uwana yan Kwankwasiya. Na ji abin da ya faru a kan Pantami ya sauko daga airport, zai ya dawo daga tafiya ne ko zai yi tafiya ne? Aka yi kilashin da 'yan Kwankwasiya za su fita karatu ƙasar waje. To, ni ai ban san malaman Kano suna jin abin da ake ba. Ni na ɗauka malaman Kano kurame ne, ni na ɗauka malaman Kano makafi ne. Lokacin da aka yi zaɓe, rashin mutuncin da aka yi a jihar Kano da abin da aka yi a Nasarawa Local Government da wasu local government ɗin da ƙauyukan Kano, dama malaman Kano idan ku biyu, daman kunnen ku a buɗe yake, ba kurame ba ne ku. Ashe daman lokacin da aka dinga cin mutuncin sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, ana keta mara haddi saboda mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne yana, ashe daman malaman Kano idan ku biyu, ashe ba kurame ba ne ku. Yanzu saboda girman Allah, shi wannan malami shi ya fara cin mutuncin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ice majahili. Tunda malamin nan izuwa ya shiga harkar siyasa, kaga ko sai an taba shi irin na siyasa, ka gani? Saboda mai kai kace da jagoran mujahili, kuma in wasu sun haƙura a cikin mu, wasu ba za su haƙura ba. Ina son ka gane wannan malami da kake ikirarin cewa kai mulki a hannunka ike ba a hannun Allah yake ba. Mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, akwai malamin da ya taɓa ikirari ya ce lokacin sakan tenuwa da zai da Kano, ice mai girma Kwankwaso bai isa idawo ba. A nemo ta buƙatar ita kama a gaya wa Allah, amma wannan an wuce ta, ba Kwankwaso ba mulkin Kano. Da ya tashi ƙaryata malaman son zuciya masu buƙatar kuɗi, masu wa'anda ba tsoron Allah suke ba. Duk malamin da izo ya shiga siyasa ba don ya kare mutuncin jama'a ba, ba don ya taimaki bayan Allah ba, ba don ya kare mutuncin addini ba, a'a, aljihunsa da kwaɗayinsa ne yasa ya shiga. Allah yana karansa, ya san kowa ya sheku. Kuma wallahi tallahi irin wa'annan malaman muna roƙon Allah, Allah ya musu sakamako ibarsu da siyasa, tunda ba tsoron Allah suke ba. Saboda haka kuma mu a tarbiyyar mu mun san Allah ya ce ka girmama na gaba. Kuma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, idan aka ɗauko rikodin ɗin da ya yi, sai da ya ce wanda zai je iyafar rakiya ije, amma a kula a tafi cikin ɗa'a da labdabi da biyayya, a tafi cikin ɗa'a, haka ya faɗa. A ɗauko speech ɗinsa da ike yi lokacin da ɗaliban nan suke Miller Road za a kawo su iyafar. Saboda mai duk abin da aka sai a ɗora mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu idan ka haifi 'ya'ya a cikin gidanka, ka haifi halinsu. Mutum nawa ne a malaman muka ga sun haifi 'ya'ya, 'ya'yan da suka zamto ba sa jin magana? Mun san su, an san su, amma sai mu ce laifin malaman ne. Mun san dole Allah zai jarabe ka, ya jarabi imaninka. To saboda haka ina tunasar da Pantami, daga yau idan za ka yi abu, kar ka zo ka ci mutuncin jagoran mutane. In wasu sun haƙura, wasu ba za su haƙura ba. Kuma mu ba ma goyon bayan na ƙasa izagi babba, amma idan babba ya siyasa ya shiga siyasa, idan ya ga hukuncin siyasa, to sai ya haƙuri da irin abin da ya gani. Tun da yaran nan ba zagin ka suka yi ba, ba mummuna kalma, mu dai mun gani suna ba sa yi, ba sa yi. To ba sa yi dan sun ce ba sa yi laifi ce, amma an san girmama babba wani abu ne. To kaga daga yau idan wa'azi za ka yi, idan mutum ya ba daidai ba, abin da Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ka kira mutumin nan cikin nasiha, ka yi wa mutumin nan magana, ka yi masa cikin yadda ransa ba zai ɓaci ba. Amma kai da ka tashi don tozartarwa, manufar da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ike nufi ita ce a ƙa'idance, a karance ta bature da ilimi na bature, sai ka ɗauko shi sai ka mai da shi na addini, ka ci mutuncinsa, ka zauna aka ɗora a duniya kana ce mar jahili. To saboda haka muke ba wa malaman da suke da mantuwa shawara, ita kanta tunatarwar yanzu an yi wa addinin musulunci kuskure ko ba a yi ba, ca za a ca aka dan mutum zaka tunatar da shi abu, tun da malaman harami ma in suna jan sallah bata suke, ballantana malamai kwalamammu wa'anda su 'yan siyasa ne, kuɗi suke so, amma wasu daga ciki, ba duka ba. To saboda haka nake kira, in kuna son ku zagi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ba za ku fake da wannan ba. Kuma in daman shiryo ta akai.
Da kai Pantami, lokacin da 'yan Kwankwasiya za su fita, ka zo ka shigo taron mu don ka ɓata mana taro. Abinda mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yake dan Allah yake, ba dan riya yake ba, ba dan wata manufa yake ba. Duk abin da yake dan Allah yake, kuma Allah yana gani, kuma Allah zai ba shi lada. Allah ka san ya ce duk mutumin da yake abu dan ni na sani, wanda yake dan riya na sani. To saboda haka bayan Allah nan ba yau kuka saka shi a gaba ba, tun tenuwarsa ta farko kuka saka shi a gaba, kuke neman sa da kazafi iri-iri da batanci, kuma Allah subhanahu wata'ala yake kare shi, kuma zai ba shi kariya. Kuma ni na san gwamnatin tsafta, na san gwamnatin kazanta. Lokacin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Kwankwaso shi ya ladabtar da Kano ta zama cikin tsafta da da'a da ladabi da biyayya. A hanya wani yana ganin mutuncin wani, wani baya jin haushin wani. Yanzu wannan gwamnatin, au daman malaman nan na addini ba kurame bane ku, ba makafi bane ku, dama kuna sana kuke abin da kuke. Yanzu Kano ta zamanto harkar dabanci da duk abubuwan da ake, aka zo aka rakashe, aka yi biki a Kano da riga nonuwan amarya a waje, duk kuna gani. Amarya ta tafi gidan disco ta rawa kulab, duk kuna gani. Duk ba ku yi wa'azin nan ba sai an taɓa Pantami. Pantami ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je Taifa aka jefe shi, aka turo me yake so a yi wa 'yan garin, ya ce ya yafe musu domin zuri'ar da za su zo a su haifa na gaba za su bi shi, za kuma su so shi, za kuma su biyayya a gare shi. To kuma kai a suwa jirgi kiyashi a jirgi, saboda Allah, annabin Allah ma ya an ci mutuncinsa, an jefe shi, an majini, ya yi wa mutane fatan alheri. Sai kai wancan malamin wanda karatun bai ishe ka ba, za ka zo kake cewa wai har kake ikirari Kwankwaso bai isa ya samu wata biyan buƙata ta takara ba. To wahayi aka yi maka ko kuma a'a, annabawa ne ba su kare ba, ka wakilci wani annabin ka zo da wannan hawaye aka yi maka aka gaya maka? To ko a nan ma ka yi galat, kuma ko a nan ma ka yi kuskure, kuma ko a nan ma ka shiga hurumin Allah. Saboda haka mu ba mu yi wannan jawabi don mu ɓata muku rai ko mu gaya muku, mun gaya muku gaskiya. Kuma gaya wa Pantami kar ya ƙara shiga rediyo ya zagi Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda in wani yana da kwakuri wani bai da shi. Ina son ku gane a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun tuna Sayyidina Ali mai zafi ne. To saboda haka a cikin yan Kwankwasiya amma wani yana da haƙuri, wani ba shi da haƙuri. Kuma sannan har kake ikirari, kuma wani malami kake cewa wai kai yan Kwankwasiya suna zagin iyayensu. To mun gode wa Allah da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba mai bakin uwa bane. Kuma mun gode wa Allah mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ba a taɓa cewa daga mahaifiyarsa ko mahaifinsa a'a don aka ƙyale shi ba zai yi takara ba, kuma ya zo ya ce zai takarar. To saboda haka muke so mu yi muku nuni da irin wannan, shi ba mai bakin uwa bane. Kuma shi har yau maji daɗi yana nan yana sa ma albarka. Kuma har yau shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ganin darajar sarakuna, yana ganin darajar iyaye, yana ganin darajar na gaba, kuma ya san darajar malamai, kuma ya san malaman Allah, ya san kwalamammun malamai. Kuma mu ba mu goyi baya dan Kwankwasiya ya je ya zagi wani babba ko ya yi wa babba wulakanci ba. Lala ba mu goyi ba nan baya ba, ba ma goyon wannan baya, amma ka sani ko a 'ya'yanka ana kuskure. Saboda haka duk abin da aka yi sai ku ɗora masa. Lokacin da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya jawabi da Pantami ice masa jahili, ku malaman da kuke magana kun kira wajen Pantamin kun gaya mai gaskiya. Ni na gani a gurin malami a unguwarmu, wani bawan Allah da imutu, kaninsa yana nan a cikin Fagge, shahararren malami ne. Idan zai wa 'yan ƙwaya wa'azi cikin su yake shiga, ice to ku bani dan ja, ku bani dan sha. A malam ice to ba to ni haka na san nasiya. A malam ba ma baka ba, ice to kun san ba yi da kyau kuke yi. Da sai ka je ka samu mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso har gida, sai ya gaya maka mana, ko ka ce kana neman sa ka ji wata magana, ko ka buga mai, sai ka fito dan ka burge kake gaya wa duniya, kake wulakanci, kake tozartar da shi. To saboda hakan nana sun wani suna da haƙuri, wasu ba su da haƙuri. Ka duba annabawa, Sayyidina Ali yana da zafi, wasu kuma sahabban suna da sanyi. Sayyidina Hamza jarumi ne, a tsaye yake. Sayyidina Umar a tsaye yake. So saboda haka sai irin wannan kai misali da shi, tunda malaman a cikin kunku ba madadin Allah ba ku zana halin mutum ba, ballantana ku ce ku kuka zana shi kun san halinsa. Allah ne ya zana kowa ya kowa halinsa. Saboda haka zan dakata a nan. Yan Kwankwasiya, ina mai baku shawara, Idan malamai tun da neman Kwankwaso suke da bala'i, to idan malamai sun yi abu, ku yi sallah raka'a biyu, ku kai su ƙara gurin Allah, ku ce in malaman siyasa ne, Allah ya tona musu asiri duniya ta gani. In malamai ne na Allah, to Ubangiji ya ganar da mu, ya ganar da su gaba ɗaya, kuma ya ba mu ikon fahimta abin da suke fahimta. Kuma amma muna sake gayawa, in ma shiryawa aka yi da wani, wallahi tallahi duk mutumin da ya ci mutuncin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, ba za mu daga mar kafa ba.